Jama'a, assalamu alaikum, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah za mu yi magana ne akan hanyar da mutum zai bi ya rage charges. Za a ga cewa idan za ka yi swapping ko za ka sai coin ta PancakeSwap ta hanyar Trust Wallet, za ga akwai charges sosai. So akwai hanyar da mutum zai bi ya rage wannan charges ɗin. Da farko dai mutum, kamar yadda kuka sani, mutum zai shiga cikin DApp. Idan ka shiga cikin DApp, za ka shiga PancakeSwap Finance kamar yadda kuke gani a nan. So idan ka shiga, let's say kila kana da wani coin da kake son kai swapping, bari mu gani daga cikin waɗanda muke da su a nan wurin, wanda muke da su a cikin wannan Trust Wallet nawa. Kun ga, bari mu ɗauki wannan egg ɗin nan. So yanzu gashi nan mun yi adding ɗinsa. So muna son mu yi swapping, sai mu ce let's say muna son mu sai additional egg. Let's say sai mu ce bari mu sa maximum. Idan muka sa maximum, kun ga za mu saya wannan. So sai mu danna swap. Idan muka danna swap, za ga ya kawo mu nan, sai mu danna. So idan ka danna swap, za ga ya kawo ka wajen smart call ɗin nan. Kun ga za a caje ni 90. So akwai yadda za ka bi ka rage charges ɗin, kusan 90 naira za a caje ni. So akwai yadda mutum zai bi sai rage wannan charges ɗin. Kana sai ka danna a setting. In ka shiga setting, za ga akwai gas price nan sama, sai ka mayar da shi 4. Sa'annan wannan a gas limit ɗin nan, sai ka rage digit ɗin nan guda huɗu, lambobin nan guda huɗu, ka mayar da su 0 0, ɗaya, biyu, uku, huɗu. So sai kuma wannan kana iya mayar da shi 70. So in ka mayar da 70, za ka sai ka danna a sai ka sa save. Za ku ga yawa, za ku ga abin gas ɗin ya ragu. Kun ga ya koma 68 maimakon 90. To akwai wani lokaci za ka sai wani coin wanda za a ga cewa za a caje ka kusan ₦1,000 ma ko 500,000. So idan ka bi wannan hanyar, za ka rage wannan a charges ɗin.